Ta yaya ake sace?
Ana magani ne, ana shafawa hannu.
Ya kai ka sace?
Ana kun sha hannu da shi to ya magana.
Fitar wannan bidiyo da yake nuna fuskar kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi SP Ahmad Wakili na tattaunawa da wani da ake zargi da yin wannan sibaran na bayan al'aurar wasu ya buɗe sabon shafi na ruɗani kan gaskiya ko akasinta game da masu waɗannan ikirari. To ko me jama'a ke cewa a kai? Ga ra'ayoyin wasu mazauna Kano.
To na ji dai labarin kuma kamar gaskiya fa, saboda na ga 'yan sanda sun fara kame da gaske fa.
Kai kakan cikin ɗinka dudduba?
Gaskiya ina yi wani lokaci, musamman ina shiga cikin turmutsutsu.
Ni abun wallahi yana da matuƙar ɗaga min tunani, yasa kullum cikin duba bala nake, ina duba interest ina in ga suna nan ko ba sa nan.
A'a, ni bana wani bincika, dama ni su ne matsalata, da zan samu ma mu gaisa ɗin su tafi da shi kenan.
Wasu masanan dai na ganin cewa irin wannan ka iya kasancewa bisa tasiri na asirce-asirce amma na ɗan lokaci. Baya ga hakan, fargaba da firgici da aka sanya wa jama'a na iya sanyawa su riƙa jin kamar an yi musu shafi mulerar. Farfesa Sani Lawan Malumfashi na Jami'ar Bayero da ke nan Kano, masanin halayyar ɗan adam ne, ya mana ƙarin haske a kai.
Haka ne, zai iya kasancewa gaskiya saboda karuwar ƙungiyoyi na matsafa da muke da su a wannan ƙasa ta Najeriya da kuma karuwar mutane da suke shiga wannan ƙungiyoyi na matsafa ɗin saboda neman abin duniya, musamman kuɗi. A ɓangare na biyu kuma, mutane za su iya yin tantamar wannan abubuwa da suke faruwa saboda mutane yanzu sun shiga yanayi na ruɗu da rashin tabbas da rashin yadda sakamakon lalacewar zamantakewa da halayya ta mutane. Idan kana cikin yanayi na tsoro, na firgici da rashin yadda, hakan zai sa gaban ka ya kankance, kuma in ya kankance din ana iya danganta haka din da aiki na shafi mulaira.
To amma ga tsohon kwamishinan harkokin addini na Kano Dr. Tahir Adamu Baba Impossible ya ce ko kaɗan batun shafi mulera ba shi da hurumi a ilmance, kuma ba komai ba ne face tsantsar shaci faɗi.
Mu dai a saninmu na bincike game da sha'anin aljanu da ire-irensu da gidajensu da nau'o'insu da yadda suke, mun tabbatar wannan tsabar jita-jita ce. Jita-jitan nan ta shafi mulera ba yau ta fara ba. Shekaru 30, 40 da ta wuce an yi irin wannan a Kano, an yi a waɗansu garare a Katsina, an yi a Sokoto. A ce wai mutum idan kawai ya goge ka, hannunsa ya goge hannunsa ko ya taɓa jikinka, sai ka ji ka koma ba namiji ba. Wannan jita-jita ce, an kasa tabbatar da waɗannan abubuwa. Kada mu zama wato a lokacin da yake lokaci na ilimi, lokaci na wayewa, lokaci na hadisai, lokaci na ilimi ya bayyana, mace da namiji kowa ya sami ilimi, ko mu koma jahiliya farko a lokacin da muke magana da imani da aljanu, imani da bori, imani da tsibbace-tsibbace, imani da abubuwan da babu su.
Manazarta dai na ganin cewa yaɗa irin waɗannan camfe-camfe ka iya haifarwa da jama'a ɗa mara idanu, kamar yadda Aliyu Ɗahiru Aliyu, matashin ɗan jarida da ya ƙware wajen bincike da bin ƙwaƙƙwafin gaskiyar bayanai, ya bayyana.
Rigima ce za a ci gaba da yi ana wa mutane sharri, wanda hakan zai kawo tarnaƙi a cikin al'umma. Idan mutum kana da matsala da shi ko ya maka wani laifi wanda kake son al'umma su ɗauki mataki a kai, sai ka ce ya yi maka shafa mulera. Irin dai abubuwan da ake cewa jungle justice shine abin da zai faru. Kuma abin takaicin shine sai ga wasu daga cikin hukumomin tsaro ma sun yadda wai ana yi. Kuma wannan dai cuta ce ta ƙwaƙwalwa, kowa ya riga ya faɗa, likitoci sun faɗa cewar matsala ce ta ƙwaƙwalwa.
Dangane da wancan bidiyo na rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, ya sanya Freedom Radio tuntuɓar kakakin rundunar SP Ahmad Wakili domin jin ko ina makomar waɗanda aka yi wa shafin mulerar, sannan ina makomar su waɗanda aka kama ɗin. Amma ƙememe ya ce shi ba zai yi wani ƙarin bayani a kai ba, iya abin da aka gani a bidiyo shi kenan. Ko a watannin baya ma dai an yi ta yaɗa jita-jitar cewa wai wasu mata na shanye wa mutane jini, inda aka lakaɗa wasu dukan tsiya kafin daga bisani hukumomi su tsawatar.